Honorable, ya kai ne ka jagoranci ɓangaren watsa labarai a yaƙin neman zaɓen mai girma gwamna a 2023, kuma mai girma gwamna ya yi nasara a kotu. Da farko, ya ka fahimci, ya kake ganin wannan nasarar da mai girma gwamna ya?
To, alhamdulillahi, a nasara kamar yadda ka sani, na sani, al'ummar jihar Bauchi suka sani, nasarar shi gwamna Sanata Bala Abdulkadir Muhammad nasara ce ta al'ummar jihar Bauchi gaba ɗaya. Saboda al'ummar jihar Bauchi sun shaida mulki da ya yi na shekara 4. Wannan ya sa 2023 al'ummar jihar Bauchi suka fito kwai da kwarkwata, suka tsaya aka sake zaɓensa don a bashi dama domin ayyukan da ya ɗauko ya kammala, kuma ya sake yin wasu sabi kafin shekara hudunsa ta cika. Wannan nasara nasara ne dukanmu na al'ummar jihar Bauchi, wanda muna gode wa Allah, muna gode wa al'ummar jihar Bauchi. Kuma ba shakka duk ɗan jihar Bauchi ya san cewan bai jefa ƙuri'arsa akan a wato bai jefa ƙuri'arsa a banza ba, saboda duk wanda ya san Bauchi shekara 5 da ta wuce ya san cewa jihar Bauchi ta canja. So da haka shi yasa al'ummar jihar Bauchi aka sake bashi dama, kuma jam'iyyar PDP ta bashi dama domin Bauchi ta canja ta zama Bauchi sabuwa.
To, ranka daɗe, duk da dai a zaɓen kun yi nasara a INEC, hukumar zaɓe ta ayyana ku a wanda kuka yi nasara, tribunal ta ayyana ku a wanda kuka yi nasara, haka a appeal court kuma a Supreme Court ta ayyana ku kun yi nasara. Amma kamar har yanzu ita wancan jam'iyyar APC tana ƙalubalantar cewa ai kamar akwai maguɗi ko akwai wani abun wani ɗan cuwa-cuwa da aka yi a kotukan.
Wato su in ka duba ita yanzu jam'iyyar APC ba harkar jam'iyya take ba, kuma ba harkar adawa take ba. Jam'iyya ce wanda wato maƙiya jihar Bauchi suka zo suka shiga, suke amfani da sunan jam'iyyar, suke yaƙan jihar Bauchi, ba sa son ci gaban jihar Bauchi. Amma ita adawar jam'iyya adawa ce wanda za ta faɗi kurakurai don a gyara, za ta faɗi nasarori da aka samu. To amma idan ka duba yanzu ita APC ta zama cewa wasu wanda suka yi mulki a baya, wanda ba su samu dama na ayyukan da shi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad ya yi ba, to wa'annan su ne ƙalubalen da yake samu kenan. Kuma idan ka duba dukansu daman san cewan 'ya'yan baƙi ne ko kuma mutane 'ya'yan bariki. Wannan ya sa cewan suka shiga ƙarƙashin jam'iyyar APC, suka bar adawa suka koma ƙiyayya. Kuma duk da wannan ƙiyayya, alhamdulillahi, ba shakka duk ɗan jihar Bauchi yana fushi da su, kasancewar sun so su ɗauke hankalin mai girma gwamnan jihar Bauchi akan ayyuka da yake yi ya koma kan shari'a. To amma duk da haka bai daina aiki ba, bai ci gaba da abin da yake ba. Kuma shari'ar nan da izinin Allah, na farko kamar yadda ka sani, ita tribunal ta ba mu nasara, ta tabbatar da zaɓenmu. Ita appeal court ta sake tabbatar da zaɓenmu, wanda aka tafi ita kotun daga ita sai Allah ya isa, wanda ita ma ta tabbatar da zaɓen da al'ummar jihar Bauchi suka yi, hukumar zaɓe ta tabbatar. To wannan ya sa cewan al'ummar jihar Bauchi suna kallon wayannan mutane, wayannan gungun shugabanni da suka gagara tsinana komi a baya, wanda yanzu suna mamaki gidan gwamnatin jihar Bauchi kawai duk wanda ya yi mulki da ya shigo wannan waje, ina tabbatar maka cewa ya san cewa jihar Bauchi a wannan lokaci ta canja. Kuma canjin kowa ya san cewa an samu mai kishin jiha, an samu cikakken ɗan jiha, an samu gwamna mai ilimi, an samu gwamna mai sanin ya kamata. To wayannan mutane yanzu su ne ƙalubalenmu, al'umman jihar Bauchi da maƙiya jihar Bauchi. Amma da izinin Allah, in dai jam'iyya za ta ba su dama su zama 'yan jam'iyya suna ƙiyayya al'ummar jihar Bauchi, to ina tabbatar maka har illa ma sha Allahu APC ba za ta sake samun kujera ɗaya ba a jihar Bauchi. Domin al'ummar jihar Bauchi mutane ne gogaggu, mutane ne masu ilimi, mutane ne masu iya siyasa, mutane ne masu sanin ya kamata, mutane ne da suka san ciyan kansu. To da haka na tabbatar maka a jihar Bauchi maganan baƙo ya zo ya sake mulkin jihar Bauchi ya wuce, sai dai cikakken ɗan jiha irin Sanata Bala Muhammad Abdulkadir. Kuma ina so na gaya musu, da izinin Allah da yardar Allah, da jam'iyyar PDP da al'ummar jihar Bauchi da basirar da Allah ya bashi, shi ba lusurin gwamna ne da in zai tafi zai yi sako-sako a faɗi ba.
Kuma in zai tafi, zai ba da dama wa wanda al'umma suke so, cikakken ɗan jiha irinsa wanda bai san ko ina ba sai jihar Bauchi. Kuma da izinin Allah za a yi nasara, PDP za ta ci gaba da mulki a jihar Bauchi da yardar Allah.
Haka ne, a ita shari'a ce saɓanin hankali. Tun da aka ayyana mai girma gwamna a wanda ya nasara ainihin, aka fara wannan shari'a kotukan farko na biyu, uku, ba a taɓa jin kun razana da shari'a nan ba. Shi me kuke gadara da shi ya jawo ko da yaushe ya zama kamar akwai confidence a
Babbar gadarar mu shine mun san mulki na Allah ne. Yakan ba da wanda ya so a lokacin da ya ga dama, kuma gwamna Allah ya ba shi mulki. Wasu suna neman su shiga rigar Allah, suna ga za su iya karɓar mulki. Wannan ya ba mu kwanciyar hankali. Na biyu, al'ummar jihar Bauchi ne ta fito ba ci ba sha ta jefa ƙuri'a halaccacciya, zaɓe mai tsafta aka yi, aka ƙirga, hukumar zaɓe ta tabbatar gwamnanmu ya ci zaɓe. Wannan dalili biyu, Allah shi yake ba da mulki ya ba mu, al'umma su suke zaɓen mutum, sun zaɓe shi. Wannan yasa kake ganin cewa ba ma gwamna ba, mu ma ba mu girgiza ba. Mun tabbatar cewa abin da Allah ya baya tashi.
Ranka da ƙarshe, wani kira za ka yi ma waɗanda suka faɗi wajen ganin sun zo an haɗa kai domin ci gaban jihar Bauchi?
Abin da nake kira ga sauran jama'iyyu da ma har ita jama'iyyar APC, ba za ka ce duka mutane gurɓatattu ba ne. Akwai waɗanda 'yan jiha ne cikakku a jama'iyyar APC da sauran jama'iyyu. Ina kira gare su, Bauchi ta kowa ne, kuma mulkin Sanata Bala Muhammad Abdulkadir mulkinsa na duk ɗan jihar Bauchi ne. A lokacinsa ne ba bambancin yanki, ba bambancin launin ƙabila, ba bambancin addini, ba bambancin yare, ba bambancin gari da gari, ba bambancin ƙasa da ƙasa. To ina kira ga dukkan 'yan jama'iyyu daban-daban su ajiye makamai, siyasa ta ƙare sai bayan shekara 3 ko 3.5. Yanzu mulki ne za a yi, kuma mulkin nan fa su sani yanzu ba fa irin na da ba ne. Su ma sun ji a ranar da ya wannan kotu ta yi hukunci a irin jawabansa, zai ciza, zai hura, zai taka, zai karya. Don haka a mulki ba a wasa. Duk wanda ya ce masa kuleru zai ce masa casku. Haka mu ma a jama'iyyance, duk wanda ya ɗaga mana yatsa za mu karya ta, domin jihar Bauchi ita ne tamu, ita muka sani, kuma ita ne jihar mu. Amma duk ɗan jihar Bauchi mai kishi, muna kira da addu'o'i da goyon baya da ci gaban haɗin kai, mu bai wannan ɗana mu goyon baya domin ya samu ya idda nufinsa na alkhairin da yake so ya gudanar a jihar Bauchi. Duk ɗan jihar Bauchi yau yana kwana ƙofar gidansa a buɗe, yana kwana yana bacci mai nauyi. Babu wanda yau yake kai jami'an tsaron mu kansu a jihar Bauchi. Duk wanda ya zo jihar Bauchi gani ake in dai ba mutuwa ta Allah da Annabi ba ya tsira. So wannan bai samu ba sai da jajircewan shi gwamna da kuma jami'an tsaro da suke nan, wanda jihar Bauchi Allah ya ga dama a lokacinsa ta zauna lafiya. To muna kira ga al'umma su ba da haɗin kai na goyon baya, na addu'o'i, na haɗin kai, na ba da shawarwari a gwamnati. Gwamnatinsa ta duk ɗan jihar Bauchi ne, gwamnatinsa ta kowa da kowa ne. Duk wanda yake so Bauchi ta ci gaba na Sanata Bala Abdulkadir Muhammad ne. Mu kanmu a jama'iyyance mukan buɗe ƙofa, ɗan kowace jam'iyya ya zo a ba da mukamai, ɗan kowace jam'iyya ya zo a ba da shawara. Matuƙar kana da basira, mun lura kai mai kishin jihar Bauchi ne, to mu kanmu a jama'iyyance ba mu da adawa ta jahilci, domin Bauchi ne a gabanmu kuma Bauchi muke so ta ci gaba.